Maganar asara da kake cewa ka tafka asara, ni sai na ganin asarar nan ba kai kaɗai ba ne, ni ma ta shafe ni. Idan ka duba da kyau za ka cewa ni ma na yi asarar 30% da nake samu.
Ina so ka
Me faru? Eh, me faru?
Kinga, na ce ki ɗauko su kake tafi gidan mama.
Me ne faru?
Aikin asibitin ki yi ƙoƙari. Kin san aiki ne mai muhimmanci. Ki mai da hankali akai, kina ji kan ko?
Assalamu alaikum.
Ba wasa.
Mama, lafiyar kenan ba lafiya ba.
Me ke faruwa?
Akwai wani bawan Allah ne da yake bibiya ta, yake bibiyar rayuwata. Dalili kenan da yasa na kawo Aisha da Husna su zauna a nan bayan kwana 2. Ni ma zan je in bincike shi sai da ta kasance. Ku yi min afuwa, sai na dawo.
Aisha, wakin me ke faruwa ne hakan nan?
To ni ma dai ban sani ba, mun yi sallama da shi ya tafi. Na ce na jagon bindiga na ga sun shigo da shi da Amira da sauri. Shi ne ya ce na ɗauko gele na mu tawo gidan nan.
Harbin bindiga kuma?
Wannan wani irin zalunci ne haka suke bibiyan su, me ya musu?
A'a, ai babu zancen zalunci a nan. Dama an faɗa. Duk mutumin da ya ce wuta kara ta kwana, to wallahi shi ne ya kwana bai bacci ba. Gaskiya. Ba kuwa mai wuce ciki. Ki gama shanya.
Okay. Okay. Thank you. An gama kuma. Thank you. Bashir, wato kesin nan naka ya tsaya min a rai matuƙa. To amma yanzu abin da za a yi, zan sa police patrol su dinga kewaye wajen nan dare da rana domin ka samu ka dawo da iyalinka gida.
Na ji daɗin wannan alfarma da aka yi mu. Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
I'm very grateful.
Hello. Wa ke magana? Alhaji Dala manya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Yanzu wai ai ba zan iya zuwa ba Alhaji. Ayyuka sun cakuɗe mu a ofis, sai dai in Allah da in na tashi na gida sai in zo gidanka. Eh. To na gode. Na gode Alhaji Dala. Bashir.
So,
A cikin abokanka kana da matsala da wani?
Ba ni da matsala da kowa.
Kafin faruwar wannan abu, da wa kai waya?
Matata.
Matarka. DCO, ina so a gaggauta bincike bisa wannan al'amari domin a gano mana tabbacin gaskiya.
Sir, I will do my best and I will be back to the information.
That's it.
Inspector, Inspector. Ku aiko 'yan sanda gidan Alhaji Dala yanzu nan. Now, damn you, now!
A ranka daɗe.
No.
Allah ɗan ganka minti ɗaya wajen wani.
Ok, ba damu.
A ranka daɗe. Kamar yadda nake gaya ma. Insha Allahu zai tashi domin mun yi nasarar aiki a kan shi. A sai dai yana buƙatar hutu na kamar awa 6 haka.
Wato, doctor, zan yi matuƙar farin ciki idan yaron nan ya tashi. Kuma ina da cikakken yaƙini daga gare shi zan samu labarin yadda aka kashe Alhaji Dala.
Allah ina zuwa.
A tare za mu je.
A wannan rana ta 25 ga watan Agusta shekara 2013 za mu saurari shari'ar Almustapha Muhammad da kuma hukumar 'yan sanda ta ƙasa sakamakon kama shi da aka yi da laifi dumu-dumu a cikin kashe jami'in 'yan sanda mai suna Inspector Crime Bashir Sanda ta hanyar caka masa wuƙa da ya a ƙirjinsa sanadiyar mutuwarsa a ƙofar gidansa da ke lamba 44 Muhammadu Wada da ke cikin garin Jos ta Arewa.
Ina lauyan masu ƙara da wanda ake ƙara?
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Nura San, ni na lauyan wanda suke ƙara. Na gode.
Ina lauyan wanda ake ƙara?
Ya mai shari'a, ba ni da lauya.
Kotu za ta iya baka dama ka ɗauki lauya in har kana da buƙatar haka.
Ya mai shari'a, ba na buƙatar lauya.
A barista Nura, ko kana da tambayar da za ka yi ma wanda ake ƙara?
Ya mai girma mai shari'a, ina da shi.
Kotu ta baka dama ka masa tambaya.
Na gode. Almustapha, ranar Asabar da misalin ƙarfe 12:11, rundunar jami'ar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin DCO Ahmad Sani sun kama ka da laifin kashe Inspector Bashir a ƙofar gidansa. Shin ka amsa laifinka?
Ko a'a?
Tabbas ni na kashe shi da hannun.
Ya mai girma mai shari'a, ina fata kotu ta ji amsan da Almustapha ya bayar da bakinsa. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta yi amfani da abin da Almustapha ya faɗa da bakinsa ta yanke masa hukuncin da ya dace daidai da laifinsa. Na gode.
Ya mai shari'a, ya yi yunƙurin ya kashe ni, ya min sharrin cewa ni ɗan fashi ne. A sanadiyan haka ya yi ajalin mutuwar matata tare da ɗana.
Ihsan, ni kin saboda tsoro ina ma na sa wa yaron nan sunan shi Muhsin, kin ga sai gaji sunan ki. Tunda kin ga an tabbatar mana cewa ɗa namiji zaki haifa. A cikin san dama retirement ɗina ya kama ni ba yadda za a ci gaba da aikin soja. Kin ga sai zama magaji na, shi ma ya shiga soja ya zama har janar.
Allah ya sauke ni lafiya.
Amin summa.
Cikina na ciwo. Kuma ina so in sha lemu.
Wani irin lemo kuma?
Lemun zaƙi.
Lemun ɓawo? Kash. Ni wallahi kaina yayi zafi sam na ma manta ban siyo ba. Bari in je in siyo miki wallahi na siyo miki ko?
Da ka bari ko tunda na ga dare yayi.
Dare bai yi ba, bari in gangara nan layin zana da ƙafa in ya so sai in samu miki.
To.
Ki je ki kira attendants don su zo su je su ba su gado.
To.
Mustapha. Ayyo. Mustapha. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu.
Ya jikin wanda muka masa treatment ɗin nan?
Da sauƙi, tunda muka yi masa treatment da yana can a kwance bai farka ba.
Shikenan, mu je in ga wani irin condition yake ciki.
To shi.
Ina shi kuma wannan patient ɗin?
Ban san na shiga ba, ni ma dai a nan na bar shi a kwance.
Ko dai kin canza masa ward ne?
A'a, ban canza mishi ba, a nan na bar shi.
To ina je kenan?
Wallahi ban san ni ma ina ji ba.
Ya Ibrahim, ina fatan dai lafiya ko?
To, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sai dai kai haƙuri. Kai haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗakin ka. Allah ya mata rasuwa. Kuka za ka yi. Ka daure. Ka mata addu'a. Ka daure. Yanzu addu'a take buƙata a gare ka. Daure. Dukkan mu da kake gani ma jiran lokacin ne. Allah ya ƙara maka. Allah ya gafarta mata. Allah ya sa ta huta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A Almustapha, kotu ta kama ka da laifin kisan kai, saboda haka kotu ta yanke maka hukuncin.
Ni ne shaidansa.
Waye kai, kuma menene nasabarka da shi wannan bawan Allah da ake tuhumarsa?
Sunana Sajan Kamal. Domin na ji lokacin da Inspector Bashir yake waya za a bashi naira miliyan 5 saboda ya cire ɗaya daga cikin masu kisan kan nan ya maye gurbinsu kuma da wani.
To, 5 million? A to shi kenan ranka yaɗe. A kar ka damu, kar ka damu. In Allah da za mu replacing ɗin shi da koma wane ne, ko waye za mu kama a daren nan yau zan yi operation ɗin ma. Amma sa 5 million, ok, to. To sai ka ji ni. Ya.
Ni ma ya bani cin hanci. Na ce ba zan karɓa ba.
Bisa la'akari da ƙwaƙƙwarar hujja da shaidu da Almustapha ya gabatar a gaban kotu, kotu ta Yanke mishi biyan diyya na miliyan 7 da kuma ɗauri na shekara 7 a gidan yari sakamakon ɗaukan fansa da ya a hannunsa.
Ina da magana ya mai girma mai shari'a.
Ke wace ce kuma daga ina kike?
Ni ce mahaifiyar Inspector Bashir.
To kotu ta baki dama ki magana.
A madadina na uwar Bashir da matarsa da 'ya'yansa da ƙanwarsa, mun yafe masa.
Kotu ta amince da bukatunki.
Mun yafe masa.
Kotu ta amince